Mallaka nan take. Wannan asiri ne na mallaka nan take, kawai za ka mallaki mutum a yi a gama. Asirin mallaka za ka ji a ce wani sai an yi kwana 3, wani sati, wani wata, wani sati 2, wani kwana 9, wani duk gaya nan. To wannan asiri ne na mallaka, a rana ɗaya za ka yi shi ka kammala shi. Eh, rana ɗaya za ka yi shi ka kammala shi kuma buƙatar sai ta biya, sai dai in ba ka yi shi yadda aka zayyana ma shi ba. Amma darajar Manzon Allah dan yadda da Allah ya wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in dai ka yi wannan aikin daidai, to tabbas wanda kake so ka mallaka ya shiga hannu. Eh, tashi ta ƙare. Eh, in dai ka aikata shi ko akan za ki mallaki wani saurayinki ko bazawaranki ko mijinki, ko za ka mallaki budurwarka, bazawararka ko matarka ko wani mutum daban, duk wanda ake so a mallaka muddin aka yi mai wannan asirin, to fa tashi ta riga ta ƙare, sai dai yadda ka yi da shi. Eh, sai yadda ka yi da shi, bai isa ya yi ma wani abu ba. Nan take za ka aikata wannan asiri buƙatar ka ta biya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen Faransa, Guinea, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. Mutanen Senegal duka muna godiya sosai sosai da ake bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To kamar da muka saba zuwa da manya gingima gingima kuma ƙasaitattun asirai masu albarka a cikin wannan gida na Gobe da Nisa TV. To yau ma muna ɗauke da wani mashahurin asiri mai albarka, wanda wannan asirin ba baƙo ba ne a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. Sai ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirinmu da zarar mun ɗora. To yau muna ɗauke da wani mashahuri zazzafa ƙasurgumin asiri na mallaka nan take, wanda in dai ka yi amfani da wannan asirin ka mallaki wani mutum, la ilaha illallah, in dai ka mallaki wani mutum ko kika mallaki wani namiji da wannan asirin ko ka mallaki wata mace da wannan asirin, la ilaha illallah, ai tashi ta ƙare. Eh, in duk duniyan nan a hannun shi take, to fa kai kuma zai zama kai a hannunka yake. Eh, za ka dinga juya shi sa ranka yadda kake so. Zai iya juya ma kowa baya a duniya saboda kai. Zai iya rabuwa da kowa da komi saboda kai. Eh, wannan asiri ne gaskiyar magana wanda in dai ka aikata shi fa, to kawai dai sai dai ka bi a hankali. Eh, amma yana da makari. Eh, matsalar kenan, yana da makari. Eh, kana iya yi ya karye. To amma meye makarin wannan asirin? Ɗaya daga cikinku a ce ba ransa. Eh, in dai kika aikata shi aka ce ko shi ya rasu ko ke kin rasu, to ya karye. Haka zalika ko waye ya yi shi, in dai aka ce ɗaya daga ciki ba ransa, ya karye. To yadda ake yin sa shine ana samun takarda guda ɗaya ƙatuwa babba, sai a rubuta Yasin ƙafa ɗaya, duk aya a sa sunan wanda ake so a mallaka, sai a naɗa layar a sa ta cikin bakin wannan kan tinkiya, sai a je a yi rami daidai gwiwa a saka kan a binne shi, sai a dawo gida. Sai a karanta Yasin ƙafa 129, yawwa, to sai a samu kuma jajayen zakaru guda 12, sai a yanka su a sadaukar da su ga mutum 12. Yawwa, to in dai zance ne na mallaka a dai wannan rayuwar ta duniya, la ilaha illallahu, ai zance ya ƙare. Ku daure ku aikata wannan asiri. Wassalamu alaikum warahmatullahi
Mana subscribe da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribe, muna
mana alamar ƙararrawa.